Zumuntar kenan. Episode 5. Episode na 5. Fa'iza ta ci gaba da cewa duk irin ƙin da nake wa Faiz, babu yadda za a yi in baro shi a jejin da na san ba shi da kowa, a gari mai nisa da babu kowa nashi. Na rasa inda zan sa kaina da baƙin ciki. Kawai sai na samu gefen bishiyar darbejiya na share na kwanta a wurin ina kuka, ina addu'ar Allah ya kashe Faiz in huta. Ke, me kike a nan a kwance a ƙasa? Ko ba zo ɗaukar ki ba ne? Muryar wata malama ta doki dodon kunne na. Na dube ta, idona jage-jage da hawaye, na ce, "Eh." "'Yar wani gari ce ke?" Na ce, "Na zo ne daga Giwa." "Giwa, Giwa ta jihar Kaduna?" "Eh," na amsa a gajarce. "Amma kin yi nisa sosai, yanzu ya za a yi kenan?" Na ce, "Zan ƙara jira a nan zuwa yamma, na san za a zo mun." Ta ce, "Ba zai yi ki ta zama ke kaɗai a nan ba, ki tashi ki shiga daga library, wato ɗakin karatu, tare da yaran can 'yan jihar Adamawa, kin ga za ki fi hango duk mai shigowa ki fidda naki." A sanye na ce to, na miƙe na kaɗa jikina na ɗauki jakar littattafai na na rataya, da yake duk sauran kayan sawanmu suna cikin kayan da Ummi ta tafi da su. Ban daɗe da zama ba, bacci ya ɗauke ni akan ɗaya daga cikin kujerun labirarin. Na farka ne ƙarfe 5 na yamma sakamakon tashin da wata yarinya ta yi min wayan tashin yi sallar la'asar. Sai kawai na fashe da kuka ganin yadda duhun yamma ya lulluɓe sararin samaniyar subhana. Na bi ta ban ɗakin da ke jikin labiraren muka ɗoro alwala muka yi sallah, ni a zahar ma sai a lokacin na yi ta, har na idar da sallah kuka nake. Ta ce, "Ki daina kuka, ai tabba za a zo ɗaukar mu ne, ki ma da baki da nisa kamar mu, ai iyayenki babu yadda za a yi su manta da ki." Cikin kuka na ce, "An zo an ɗauki Ummi, ni tafiya ya yi ya banni, in Allah ya yarda ba zan dawo makarantar nan ba." Shigowar ɗaya daga cikin masu gadin makarantar ya sa muka yi shiru, muka zuba mishi mayunwatan idanuwanmu da yunwa da damuwa suka haɗu suka jeme su. Ya kira yarinyar nan wadda da alama ta girme ni cewa ta zo, an zo ɗaukar ta daga jihar Adamawa. Ta fita tana ɗaga min hannu har ta ƙule. Na kifa kaina cikin cinyoyina na ci gaba da kuka a hankali, ban san sadda sarkin ɓarayin ya zo ya sake sace ni ba. Karfe 7 na magariba na farka sakamakon azababbiyar yunwar da ta sake murɗa min 'ya'yan hanjina. Don saboda ɗokin zuwa gida ko karyawa ba mu tsaya mun yi ba, saboda tunanin tuni Hajiya ta gama shirin karɓar mu da haɗaɗɗen girkinta. Na dafe cikina da hannuna ɗaya, na rintse idona da ƙarfi ganin yadda duhun dare ya mamaye sararin sama, hawaye suka ci gaba da yi min lugude a fuska. Hannun mutum na ji ya cira ni tsaye. Sai na buɗe ido firgigit na miƙe a razane cikin faɗin, "Wayo Allah, wayo Hajiya." Abinki da cikin da ba komai sai hajijiya ta kwashe ni lu. Gaba ɗaya na faɗa ga mutumin da ke tsuguna a gabana. Na daddage kuwa na ƙara sakin ihu, "Wayo Hajiya, na shiga uku, na lalace, na mutu." Sai rungume ni sosai a jikinsa yana faɗin cikin tattausan murya irin ta marasa ƙoshin lafiya, "Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki." Na ɗauki lokaci ina tunanin mai muryar, ƙwaƙwalwata ta shiga tariyomin inda na san mai murya mai taushi da rashin amo. In ban yi kuskure ba, zan iya cewa ta Yaya Aliyu ce. Na lumshi idona na ɗan lokaci, bugun zuciyata na saisaita cikin zazzafan jikin Aliyu, zuciyata da ta yi zafi na yi min sanyi kaɗan-kaɗan. Tsayin mintuna 5 Yaya Aliyu na riƙe da ni, ya ce cikin ƙanƙanuwar murya, "Fa'iza, are you okay? Ma'ana shin lafiya kike?" Na gyaɗa kai, ya sake ni muka miƙe tare yana riƙe da hannuna. Ya ɗauki jakar littattafai na Da ɗaya hannun nasa na hagu muka fita daga ɗakin karatu. Ya buɗe gidan baya na shiga, sai ya fidda kula ɗin abinci ya buɗe. Ƙamshin girkin Hajiya ne ya doki hanci na. Ba girkin cikin gida ba, wannan girki ne da take yi lokaci zuwa lokaci da hannunta da na daɗe da sani ya baibaye ni, ya tado min tsohuwar yunwar da na wuni da ita. Yawun bakina ya wani irin tsinke tun kamin in kai lomar farko, sadda Yaya Aliyu ke zuba min a farantin cin abinci. Dafa dukar shinkafa ce da aka yi rabinta da zallar tsokar kaza haɗe da ganyen alayyahu da kabeji. Sai ya buɗe wata foil paper ɗin ya fiddo gasasshen naman nan na kan hanyar Gusau da ya saya mana a hanyar zuwa mu, duk ya ajiye mun. Ya rufe ƙofar ya shiga mazaunin shi ya faɗa motar muka soma tafiya. Bayan ya miƙo min robar ruwan roba mai sanyi sai ya ce, "Kina iya kwanciya idan kina jin bacci in kin gama." Da gudu ya fisgi motar bayan ya ɗaga ma masu gadi hannu ya kuma yi sanin, wato ya sanya hannu shaida cewa an ɗauke ni. Amma fa ya sha faɗa daga malaman da ke kula da shige da ficen ɗalibai har ya ba wa uku lada. Magana ɗaya yake faɗa masu, su yi haƙuri, ba laifinsa ba ne. To, a yayin da wata danja ta tsaye da mu kusa da wata fitila mai hasken gaske, garin kalle-kalle na mai nuna ciki ya ɗauka na fara dawowa hayyaci na, sai na dubi hannun Yaya Aliyu wanda ke bisa giyar motar. Allurar ƙarin ruwa na gani soke jikin jijiyar hannunsa, jini na ɗiga amma bai kula ba, tuƙin shi kawai yake. Da na ƙura ido sai na ga hanyar ƙarin jini da wata siririyar allura ita ma soke duk a hannunsa, ta bi fatar jikinsa ta kwanta. Na dube shi a razane domin tun zuwan shi ban ga fuskar shi ba, ya rame sosai ya yi duhu ainun. Na ɗaga murya da ƙarfi cikin tashin hankali na ce, "Yaya Aliyu, ka tsaya." Ba tare da ya ju ba, hakan nan ban ga annuri a kyakkyawar fuskar shi ba, ya ce, "A kan me zan tsaya? Ba kya ganin tafiyar dare za mu yi?" Na ce, "Ni dai na ce ka tsaya, ko ba ka ganin hannunka yana jini ne?" Ya ce, "Babu komai wannan, kina so mu yi kwanan hanya ne?" Na ce, "Eh, mu yi, ba komai." Maimakon ya tsaya sai ma ya ƙara gudu. Kada ki ga yadda ‘yan idanuwa na suka yi waje suka yi kwala-kwala. Cikin kuka na ce, "Yaya Aliyu, ba ka da lafiya, kalli jini na fita a jikinka." Ya ce, "Dan Allah, dan Annabi Fa'iza, ki saurara min, da me zan ji ne? Eh, insha Allah lafiya za mu je gida, babu abin da zai faru sai wanda Ubangiji ya riga ya kaddara." Na ce, "To ka tsaya in cire maka allurar." Ya ce, "Na ce ki bata, ko dole ne?" To yadda ya min magana cikin tsawar da bai taɓa yi min ba, ya sanya hantar ciki na kaɗawa, ban ƙara tankawa ba don na lura yana cikin wani irin yanayi mai wuyar fassarawa. Bai tsaya ba sai a Giwa, haraba adana motocin estate ɗin Abubakar. Tsakar dare muka iso gida, yadda na ga mazan estate ɗin duka a tsaye cirko-cirko, manyansu da samarinsu a ƙofar gidan Hajiya, shi ya tabbatar mun babu lafiya. Baba Barau ne ya haushi da faɗa, cewa yake, "Baka da hankali ne, eh Aliyu, halaka kanka kake so ka yi? Wannan wace irin wauta ce, ka cizge ƙarin jini da na ruwa ka bar gadon asibiti, ce maka aka yi duk cikin mu an rasa mai zuwa ɗauko Fa'iza daga makaranta? Eh?" Aliyu zai wuce su, ƙwayar idon shi na neman rufewa, ya yi ƙoƙarin yin magana amma sai ya kasa. Ganin yana neman shan ƙasa, Baban Giwa ya kama shi, shi da Baba Salisu suka mai da shi cikin motar da ya fito. Bai samu ya rufe ta ba, Baba Salisu ya ja motar a guji suka fice da shi asibiti. Ni dai na shige cikin gida sai kuka nake saboda halin da na ga Yaya Aliyu a ciki a dalili na. Hajiya ta taso ta rungume ni ta ce, "Baki kyauta ba Fa'iza, don me za ki tafi yawo a neme ki a rasa ye?"
Ga kin da hankalin ɗan uwanki yana kwance asibiti, amma daga jin labarin nan ya tsinki ƙarin ruwan da ake masa, ya ɗauki mota kamin kowa ya farga ya fice ya biki. Na dubi Ummi da ke zaune da mamakin sabon sharrin Yaya Fa'iz, sai ta sunkuyar da kanta. Na ce, ni Fa'iza ce na tafi yawo, Hajiya. Muryata kamar na aro, kamar ba tawa ba. Ƙyale ta kawai Hajiya, babu inda ni da malaminsu ba mu duba ta ba cikin makarantar nan, amma yarinyar nan kamar aljana, sama ko ƙasa an rasa ta. Hajiya ta ce, to ai shi kenan, zancen ya wuce, tunda dai an zo lafiya alhamdulillahi, sai a kiyaye gaba. Ke Fa'iza, je kiki watsa ruwa ki ci abinci kafin asubahi ta ƙarasa. Na juyo da idanuna a hankali na dubi Fa'iz da ke tsaye jikin bangon falon, sai murmushi yake yi mai taushi. Da idanuna da suka yi jawur na ce, ƙwarai baka ganni ba Yaya Fa'iz, amma Rabbis samawatu wal arshi shi yana ganin mu, kuma shi ya san abin da ke ɓoye da wanda yake a sarari. Wata rana na zuwa da zai bayyana shi fili kowa ya gani. Na wuce ban ɗaki abuna yana faɗin, me kike nufi, ƙarya nake miki kenan? Ni dai ko juyowa ban yi ba, na shige ban ɗaki na rufe ƙofar da ƙarfi. A zuciyata tausaya mashi nake kan halin da ya jefa kanshi a ciki. Shin meye amfanin wannan ƙiyayya da yake nuna mun? Ya san girman zalunci a cikin addinin Islama kuwa? Me ƙiyayyar da yake mun da hakan da yake mun za su amfane shi da su? A ce mutum samsam baya tsoron Allah al'amarinsa sai Hajiya, mutum ‘yar Adam? Ni kan gani nake in an ɓoye mahajiya da sauran mutane abu ko gaskiyar abu, ba za a ɓoye wa Allah ba. To Allah ka shirye shi, ka ganar da shi illar ƙarya da cin zarafin ɗan uwa a mu. Na kwanta bacci a wannan daren, amma sam na kasa. Tunanin shin wani halin Yaya Aliyu ke ciki a asibiti shi ya addabe ni. Me yasa me shi? Me yasa ya ɓoye min cewar ba shi da lafiya? Me ya tunzura shi fushi haka irin wanda ban taɓa gani daga gare shi ba? Na san dai ba zai wuce abin da Fa'iz ya yi min a yau ba. A zahirin gaskiya ina tausaya wa Fa'iz idan Yaya Aliyu ya fahimci cewa da gangan ya gudo ya banni. A wasu lokutan Yaya Aliyu mafaɗaci ne. A duk lokacin da ya shiga irin wannan yanayin, babu mai iya tausasa shi sai baban ABU, wato mahaifina. Tsoro na Allah, tsoro na kada na zama silar wargaza zumuncin da ke tsakanin Yaya Aliyu da Yaya Fa'iz, mai so na da mai ƙina. Don haka ya zama dole in kare Fa'iz albarkacin zumunci, in ɓoye abin da ya yi min wanda ba Aliyu kaɗai zai ɓata wa rai ba, har Hajiya da ke matuƙar girmama shi da iyayenmu maza. Ɗan uwa kowane iri ne, ɗan uwa ne. Abu ne wanda na sani na kuma tabbata cikin ahalinmu babu irin wannan hatsaniyar, don haka ba zan so in zamo silata ba. Na juya ga Zanira da ke gefe na tana bacci, sai na gashe ba baccin take ba, share hawaye take yi. Na ce, ba ki yi bacci ba Zanira? Ta ce, eh. Na leƙa fuskarta sosai na ce, to shin Zanira, me kike wa kuka? Cikin dakusasshen murya ta ce, Yaya Aliyu, shin ko a wani hali yake yanzu? Na ce, wai me ke damun shi ne Zanira? Wani irin ciwo ne ya cuce mu haka ya kwantar mana da yayan ma Aliyu? Ta share hawaye da bayan hannunta ta ce, yana da ulcer ne, ba tun yanzu ba. Bata tashi kaɗa shi ba sai a 'yan kwanakin nan muna makaranta. Ni ma da Hajiya ta je min ziyara take gaya mu. Ya daɗe a kwanci domin ta ci ƙarfin shi sosai. Ana gobe za mu dawo, Hajiya ta ce numfashi a sama-sama yake yansa da taimakon oxygen a asibiti. Sun samu sun fara shawo kan matsalar, aka ɗaura mishi ruwa da jini da kika gani. Lokacin ni ya Sani ya dawo da ni gida, kowa da kowa yana asibitin. To wurin azahar Fa'iz da Ummi suka shigo, mu duka muna waje, suka shige ciki wurin Hajiya.
Babu abin da yayi Aliyu ya soma tambaya sai ina ka bar Fa'iza? Ya ce wai bai ganki ba. Wallahi sai ya tsinki jinin da ruwan, ya ɗauki flas ɗin abincin da Hajiya ta kawo mishi a lokacin, ya fisgi makullin motar shi hannun yaya Faiz, bai hana shi ba, shi ma sai ficewarsa. Abinki da taron mata, babu wadda ta yi tunanin hana shi, musamman a cikin yanayin fusatar da yake. Nan ya yi waje, Hajiya na kira da su in na Katume, amma bai ko waiwayo su ba, kuma babu mai ilimin kiran likita ko nurses a cikinsu, balle kiran security na bakin gate. Ya tashi motar suka buɗe mai, ya fita ya tafi ɗaukoki, shi ma ya yi Faiz tafiyarsa ya yi. Ta ci gaba da kuka, ni ma haka. Cikin kuka na ce, yanzu Zanira, a ganin ki abin da yayan kike yi a kaina, ko in ce nau'in zumuncin sagare ne, yana kyautawa? Zan rantse miki da sarkin sarakuna Fa'iz janiya ya taho ya banni a Gusau. Sai Zanira ta zari ido ta ce, shi yaya Fa'iz ɗin? Na yi mata alama ta yi a hankali kada Hajiya ta ji. Na ce, kin san Allah, ina tsaye gabansa ya ja motar suka tafi. Wannan meye in ba ƙiyayya ba? Me na yau yaya Fa'iz ya tsane ni a dangi? Zanira, Fa'iz ya nuna bai damu da rayuwata ba, ko da na bi wasu can sun sace ni ba asarar shi ba ce, ko da na fito daga cikin makaranta na ɓata bai dame shi ba, ko da yunwa za ta kashe ni ba ruwansa ba ne.